Fa da zafi zafi ne, domin ƙasar Iran ta tayar da hankalin ƙasashen Turawa biyo bayan da suka gano da cewa fa a halin suna ɗauke da makami mai linzami wanda in suka harbo shi zai iya karasuwa ƙasashen Turai. Kamar mu shiga cikin labarin gadan, abubuwa da yawa sun faru daga shekaran jiya zuwa jiya wanda duk ban zo in sanar da ku ba, na ku biyo ni taƙaice muku shi a cikin saƙonni kaɗan. Na farko, jiya Donald Trump ya fitar da sanarwa fa yake cewa fa iya tare da cewa fa yaƙin nan ya zo ƙarshe. Jim kaɗan muka ji ya ce fa ya ce takunkumin da ya sa a ƙasar Iran. Kun san me ƙasar Iran ta ce masa? Suka ce da ka cire takunkumin fa ba mu da man da mu siyan maka, ka tafi ka ba mu waje. Wanda hakan ya ɓata Donald Trump rai, suka ci gaba da kai harare wajen makeran nukiliyar ƙasar Iran. Idan muka fara akan magana hararar da ƙasar Iran ta kai kuwa, ƙasar Iran ta kai harare cikin ƙasar Israel, garuruwa irin su Dimona, Arad, Jerusalem da sauransu. A inda ɗaya da cikin makaman da ƙasar Iran ta harba fa ba a san sar tare shi yadda ya kamata ba, ya ji wa mutane da yawa ciwo. Sannan still ƙasar Iran sun ikiran da cewa fa sun kai harare ƙasashen Laraba, ko in ce barikin Amerika da ƙasashen Laraba kamar su Kuwait da sauransu. Idan kuma ta ɓangaren hararen ƙasar Israel kuwa, sun ci gaba da kai har-haren su fa irin garuruwan manya-manyan garuruwan Iran irin su Tehran da kuma gefe da gefe, a inda suka kiran da cewa fa suna cimma target ɗin abin da suke kaiwa hari. Ta gefen Lebanon kuwa, kimanin mutane 1,200 sun rasa rayukansu a sakamakon harin da ƙasar Israel ta kai musu, kamar da labari ke yawo. Idan muka kuma labarin da ya tayar da ƙasashen Turai hankali fa da ke cewa ƙasar Iran ta mallaki makami mai linzami wanda in suka harbo shi fa zai iya zuwa Europe, wato Turai kenan. Wasu rahotannin suna cewa fa wannan labarin ba gaskiya ba ne, kuma tarihi ya tabbatar da cewa fa ƙasar Iran fa a tarihi ma suna da masu makamai masu linzami wanda kowa ya san su. Cikin su akwai Sejjil wanda zai iya kaiwa 2000 km, akwai Khorramshahr wanda zai iya kaiwa 3000 km, wanda kuma shi ne nisan da highest nisan da zai iya yi. Kuma halin ƙasar Israel sun ikirarin da cewa fa duka sun raunata waɗannan makamai masu linzamin, ba su iya yi nisan da ake ikirari za su yi ba. Amma fa labarin da ke fitar daga cikin Iran fa sun ce fa wallahi daga suna da wannan makamin zamun dan suka harba shi zai iya shigowa Turai. Wanda ku je ku duba pejin Piers Morgan na Twitter, yana dan yana complain akan abu. Yake cewa hankalin shi ya tashi da an ce ƙasar Iran suna da makamin da zai iya shigowa Europe. Kamar dai kuma mene gaskiyar lamarin da Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan tashi hankali, ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk inda muke baki ɗaya. Kuma idan wani sabon abu ya fito, ni Alhaji Abis ɗinku na gargajiya zan zo in sanar da ku. Allah samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka shirya al'umma, jiya dai daular musulunci ta ƙara kai farmaki zuwa UAE, United Arab Emirates, inda ta kai musu wani babban farmaki a gurin da suke hada kayayyakin abun fashewansu, musamman inda daular musulunci suka tabbatar da cewa wannan gurin fa United States of America tana kawo uranium gurin tana zubewa domin ta amfani da shi wajen ƙera wasu makamai nata na ganin ta kai wa daular musulunci hare-hare ta wannan ɓangare. Su kuma daular musulunci nan take suka aika mata abin fashewa. To abin da ya ba duniya mamaki shine, musamman su ma daular United Arab Emirates, ya aka yi har wannan makaman da daular musulunci ta turo irin wannan guri nasu yake da wasu irin manya-manyan kariya har wannan abin ya isa zuwa wannan guri? Abin ya ɗaure musu kai, ya ba su mamaki ganin yadda aka yadda suka sa gurin tsaro na tashin hankali na kuda idan ya wuce ta gurin sai sun gano shi. Amma Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba daular musulunci dama kuma ya ba ta nasarar kai wannan farmakin, kuma ya jira a gurin da suke buƙata. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mun gode maka, Allah mun gode ma Allah, kuma ya kara wa musulmai daraja da ɗaukaka da girma da nasara a dukkanin abin da ya tunkare su. A nan ne nake samun dama nake tura sako zuwa al'ummarmu, musamman al'ummarmu da muke cikin Kano State na wannan.
Shugaba Trump na Amurka ya ce a gobe in Allah ya kai mu ya yi shirin ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran ko kuma ya yi shirin kai ma Iran hari, wanda a cikin ikon Allah kwatsam sai shugabannin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da shugaban Qatar da Sheikh Muhammad bin Salman na Saudi Arabia suka dakatar da shugaba Trump ɗin akan kai ma Iran hari a yanzu. Wato shugaba Trump a kafan shi ta Truth Social ya ce wa'innan shugabannin na ƙasashen Larabawa guda uku sun hana shi kai ma Iran hari, sun ce ya dakatar harin da ya shirin fara kaiwa gobe da shi da Isra'ila. Wanda wannan al'amarin bai zo da mamaki ba, ganin irin yadda daman ƙasar Isra'ila ta ce tana jira shugaba Trump ya dawo daga ƙasar China ne akan za a ci gaba da kai ma Iran farmaki da ake kaiwa, wanda kafofi da dama sun tabbatar da haka. Amma kuma ni ina daga cikin wa'inda suke maganan ƙarya yake yi, kuma babu wani shirin kai ma Iran hari gobe. Kawai ana yi ne don a matsa ma Iran lamba kan ta miƙa wuya akan buƙatun Amurka, wanda ta ce ba za ta yi ba. Ministan harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya ce Iran ta yi shirin zaman lafiya in Amurka ta shirya, kuma ta yi shirin yaƙin Amurka ta shirya. Ku je Play Store soke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani.
Ya kuke gani kuma aka ƙara tsindimawa yaƙi tsakanin Amurka da Iran da Isra'ila, me zai faru? Allah ya kiyaye.